Barkanmu da zuwa kashi na tara, wanda shine kashi na ƙarshe a cikin wannan course na 3D modeling, wanda a wannan ɓangare za mu yi animation da kuma rendering. Ɓangaren animation, za mu yi animation ɗin kyamara, wato kamar yadda na faɗa daga tun a ajinmu na farko, animation shine hanyar da za mu sa wani abin ya motsi. Yes, so tun da muke create ɗin gida ne, ya kamata a ce in an zo da kyamara za a ɗan motsar da kyamara, kamar dai ka ɗau wayarka ka je ka ga ana yin biki, ya za ka kai recording? Ai ba sa yara ka guri ɗaya ba, ya kamata a ce kana gefe ka gefe. So wannan hanyar da kake gefe ka gefe na, za mu yi applying ɗin shi a cikin Blender. So shine ta ɓangaren da za mu yi animation ɗin kyamara. Da zamana za mu iya koma da kyamarar mu tafi da ita mu koma nan gefen, za mu iya matsowa gaba, za mu iya yin baya da sauransu. Ɓangaren rendering kuma zan nuna mana yadda ake fitar da wani aikin da muka yi gabaki ɗaya into a picture ko kuma video ko kuma wasu format ɗin ma daban-daban. Rendering shine hanyar da Blender yake calculating ɗin a image ɗinmu, yake ciccire masa pixels, yake cire masa noise, har ya samar da hoto wanda yake tangaran hoton da za mu iya haɗa su da yawa su tayar mana da video mai motsi. So abin da za mu yi yanzu shine mu duba mu ga daga inda tutar mu ta fara. Idan muka taho haka, bari mu playing kawai mu ga. Tutar mu ya fara daga inda iskar ta fara normal, ta fara wajen 50 ne na ganin. So kaga mun tashi animation ɗinmu, za mu sa animation ɗin mai zama start at 50, zama yana 50, enter. So na ga mun yanke bidiyon abin da ke baya, kawai animation ɗin mu zai dinga fara daga 50. Idan kuma ka dama ka fara shi daga 1 ɗin. So amma mu nan mu ya zama bar shi a 50 saboda ina so mu fara animation lokacin da dutsen nan yake kaɗa normal. An gani, kada ga sanda iskar ta zo ya faɗi ya fara tafiya, zai fi kyau. So mai bayar da shi, mai bayar da shi kan 50 ɗin, ko kuma kamar 40, ina ganin 40 yayi yawa, mu bar shi a 40. So za mu yi animation ɗin kyamara, sai mu tafi saman nan, za mu ga animation, clicking akan animation. Muna da abubuwa guda biyu, muna nan ya rabu, ga mun samu 3D viewport mu ɗaya a nan, mun samu ɗaya a nan, mun samu wani gurin a nan, panel ɗin a nan. Wannan ƙasan shi ake kira da dope sheet. Dope sheet ana amfani da shi ne kamar timeline ɗin mu. Kaga ga timeline ɗin mu a nan, ga dope sheet a sama. Dope sheet za mu yi amfani yanzu. Wannan panel ɗin mu danna N mu tafiyar da shi. So nan mu danna 0 mu na ganin me muke gani nan, kuma a nan za mu yi animation ɗin. An gane ko? Kuma ka danna 0 a nan, ka yi animation ɗinka a nan. Za ka iya zaɓen kowane daga cikinsu, za ka iya ƙara mashi girma, za ka iya ƙara wani ma an ka danne left click ka ja nan. Misali, ka danne left click ka ja haka, an gani? In za ka mayar da shi, ka danne left click ka mayar da shi haka. So abin da za mu yi animation ɗin kyamara ne, yacce kyamara ta ɗan ɗauki gidan namu a hankali. So danna 7 a nan, koma front view, I location rotation, mun ƙara keyframe. Abin da ake ana shi idan na je kan 60, na mai da kyamara na mai da ta nan gurin. Misali, ina danna I location rotation, bari mu ga me zai faru. An gani? Shine abin da zai faru. So mu goge wannan, delete. Kyamara tana nan gurin, na saka ta, bari na motsa ta kaɗan. Za mu iya maka iya misali yi da nan, ba sai ka yi amfani da kyamara ta nan gurin ba. Misali, na danna 0 a nan, in ce G, kana cikin kyamara za ka iya grabbing naka G X, ya gani, da sauransu. So ina so animation ɗina ne ya zama from 40 frame, daga frame 40 zuwa frame 220. An gane? To sai nan end sa from 220, frame 220. An gani? To animation na tsawon lokacin da ya ɗauka kenan, ba shi da tsayi sosai animation nan. So na yi clicking akan kyamara ta, sai da kan 120, ɗan yi G G, an matsa, sai mu kula kan mu fita daga dutsen mu. An gani? RZ, sai mu ɗan juyo kaɗan. An gani? So I location rotation, bari mu play mu ga me ya faru. An gani? Kyamara na motsi a hankali, daga nan ta tsaya. Daga nan sai mu zo kan frame ɗin ƙarshe. Zan iya koma front view, in ce R, mai haka, na grabbing, mai haka, na yi rotating R, G to grab. Normally sai muke grabbing na abubuwa kuma kamar haka. Sai ce I location rotation. Sai yanzu bari mu ga animation ɗin zai kasance.
An gani kyamarar na motsi a hankali a hankali. So ko animating ɗin kyamara ko wani object ne kake so ya matsa daga nan gurin ya je nan gurin, abin da zaka yi kenan. Kai clicking akan shi, ka sa I location rotation, ka mai da shi gefe, ƙara yin satin keyframe, ka matsa. To in kana koma kai playback ɗinka, kun gani kyamarar mu ta motsa hankali, ta ɗan nuna mana gidan namu. Ina ganin wannan shine animation da ya kamata mu yi na kyamara. So dan ƙara ba mu example animation na gurin, mu 7 Control S. Bari mu je layout. Kamar ya ce muka na cross simulation, za mu yi creating ɗin sabon object, Shift A, tube, ga tube ɗin nan, sai nan na M, new collection, collection 2. Bari mu kashe collection 1, mu ƙara ɗan yin practical ko. So misali ina nan na ce I location, na je nan gurin na ce G I location, bari mu ga me zai faru. An gani? So bari mu goge in ƙara mana gwada wani abu gani. Ko mota ce kake so ka tuka ta taho da gudu ta yi drift naka da kai. Control Z, sorry, na yi clicking akan wancan box ɗin. Delete. To a nan na ce I, amma sai ce location rotation. Means ya matsa kuma ya juya. To G mai da shi na, sannan ce RZ 180 degree misali. I location rotation. So yanzu bari mu ga me zai faru. An gani ya juya 180 sannan ya je nan gurin. Sai na kuma so kake abu ya juya kamar ka haɗa, misali ka haɗa fanka. Bari ba mu misali, Shift A, mun ƙara cylinder, S to scale, SZ, Shift A, another cylinder, SZ, G, misali za ka haɗa fanka tana juya ko, Shift A, plane, S, SX, Control Z, na yi hiding G kuma front view misali ne ƙasa da ita. An ka tashi haɗa fanka kana jika da ta normal. Ina son ba mu misali ne, Shift D dan ya ka ɗayan fallon fankan nan, Shift D kuma fanka mai ƙarfafuwa biya shi. So na clicking akan wannan da wannan da wannan, ne ƙarshe ne clicking akan wannan, sai na Control P ne parent ɗin wannan abun a cikin wannan. Means kenan yanzu na ɗaga wannan abun za su dago, amma kuma wannan kowanne yana zama kanshi, ba joining muka yi ba. So yanzu na ba wannan animation duka da shi. To I ana rotation kare ne gaba in ce R Z1 ko kuma 360 ko 360, enter, sai sa I rotation. So bari mu ga me zai faru. An gani? So wannan shine ta ake yin basic animation a cikin Blender, ko da animation din camera, ko da animation wani object da sauransu, wanda mostly ma a wannan stage din ka gwada yin practice na animation din camera. Wannan bidiyon bayan ka gama ya ce maka shi yanzu, ka ƙara ƙoƙarin yi masa wani video, kana zooming, ka zo kai zooming din iya tuta taka, ka dan yi zooming din bakin ƙofa, ka ɗauki side view da sauransu. Wannan a ɗauke shi as exercise, a gwada yin wannan sosai, a practice animation din camera. Mu goge wannan, delete, sai mu dawo da collection ɗinmu, Control S. Lokaci yayi da ya kamata mu rendering. 0, mu koma camera view, sai mu je mu danna render view, mu gani, mu ga komai na yana nan. Yawa, wannan abin kar a damu da ita, wannan abin in mun yi rendering ba za mu ganta ba. So za mu fara rendering. Rendering shine ya ce za mu cire hotunan mu, ya ce za mu dawo da wannan aikin namu ya zama video. An gane? So mu je kan render view, render properties, mu click na kai. Muna da rendering wanda na ce da muna da cycle, muna da Eevee, wanda da za mu sa kala mun yi amfani da cycles. So ina ganin da cycles ma za mu yi rendering. Iyakaci ne mai ƙoƙarin ya ce za mu rage ɗaukar lokacin rendering ɗin namu ya zama na ya mana cikin sauƙi, tunda misali wannan ma aikin ba project ba ne wanda yake ake buƙata ya zama very realistic, abu ne kamar cartoon da muka lura. So ba ya buƙatar sai mun yi ɗau process mai yawa wajen rendering ɗin shi. Amma za ka rendering ɗin misali virtual environment wanda ake so a sa mutane a shiga, ga ba za yi shi kamar yadda muka wannan aikin namu haka ba. Ya kamata ya zama very realistic, yana kama da na gaske sosai. So Cycles shine render engine ɗin da za mu yi amfani da shi. Noise threshold da muna da max sample. Max sample shine adadin yawan sampling ɗin da Blender yake ciccire mana noise ne, cire mana waya da sauransu da sauransu. So muna da again max sample a nan gurin. Wannan max sample ne shine shi adadin time ɗin da Blender yake rendering. Bari mu ba misali akai. Yanzu na ce render, na ce render image F12. An gani? Ga max sample ɗin nan ya fito 40, wato daga nan gurin kana kallon 1 ɗin nan, kana kallon 2, kana kallon 3, sai ya kai 4000 ya gama. Kaga zai ɗauki lokaci sosai, amma in ya ɗau lokaci sosai Adadin yace ɗau lokaci sosai, adadin yace abin naka zai kyau sosai, adadin yace da more realistic. Saboda to mu namu ba mu buƙatar ya zama more realistic, kamar cartoon ne haka. So mai canceling wannan rendering zai ɗauki lokaci sosai. Da kana da GPU misali zai sauri. To computer na ba shi da GPU 4 8 GB ne haka yake haka. So na yi canceling ne shi. Bari na saka max sample ɗina ya zama kawai sashi a 10, wannan ma sashi a 10, enter. Karan kenan ko? Sai mu danna render, render, render image. So bari mu ga adadin lokacin da zai ɗauka yi. In kana da project wanda ba a so, kamar kana so za ka yi visualizing ɗin wani abu, yacce misali yacce, bari ma mu misali akan wani abu, yacce CCTV take aiki. Akwai video da na yi na animation na CCTV. A wannan animation nan ba abu ba ne da ake so ya zama realistic, amma da ake so kwana maka ya CCTV take aiki misali. So kaga a wannan lokacin na yi amfani da rendering samples da noise ratio kaɗan wanda bai ɗauki lokaci sosai ba. Amma a misali wanda muka yi wajen creating ɗin virtual environment da za a sa irin green screen a sa, wannan na so ya zama very realistic, shine muka ba shi rendering ɗin a 4000 ɗin nan. Sai sa da hoton ya gama sai ya zama yanzu kun ga wannan ya gama. Ya gama me a 39 second. So kaga wannan haka muka zoom ɗin shi ya ishe mu a bidiyon da muke so mu ga tutar mu nan. Wannan frame ne kwalli ɗaya. In ka save ne shi, zaka yi zuwa kan image ka ce save, ka yi save ne shi a inda kake so. So cancel. Yanzu za mu yi rendering ɗin animation ɗinmu, sai mu doma frame 1. Muna da output properties a nan gurin, mu clicking akan shi. Nan muna da frame rate, frame da kake so dinga cire maka per second. Muna da 24 frame per second. Za ka yi canja shi, amma 24 frame per second is normal. Sai mu zaɓi inda muke so ya kasance. Je desktop, 3D modeling, right click ne, new folder, sa animation ko, sai na shiga cikin shi accepting. Sannan kuma format ɗin da muke so cire mana, za mu iya saka shi cire mana shi a video ko mu sa shi a hoto. Akwai bambanci a nan abu guda biyu. In ma ka cire shi a video ko ka cire shi a hoto. Idan ka cire shi a hoto zai cire maka frame frame na ɗaya ne, misali daga frame 40 to frame 220. In ka gama sai ka zo ka haɗe shi a cikin video editing na Blender ko wani video editing na wani kamfanin, sai ya zama maka video, ko kuma ka cire shi direct a video. Amma cire shi a PNG ya fi gaskiya muhimmanci, saboda akwai advantage da yawa. Na ɗaya, na farko ma animation ɗinka ya fi kyau. Abu na biyu kuma, idan ka cire shi a hoto, ko da kana cikin ya aka samu matsala ya yanke, kaga ya riga cewa na hotunan misali ya fara daga frame 40 ya yanke a frame 140, kaga mun riga mun samu wannan frames. Idan mun tashi damu mu ci gaba daga me from 140, frame 141. Amma idan a video ne in yanke, kaga jika ma aiki. So mu bar shi a PNG ɗin nan kawai, shi ne abin da muke buƙata. Sai mu je render, mu danna render animation. To zai ɗauki lokaci na rendering, za mu jira shi har zuwa ya gama.